والصلاة والسلام على أشرف نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Talata 27 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, daidai da 22 ga watan 7 2025. Wannan kuma shine darasi namu na 134 a wannan littafi na Alwajiz fi fiqh sunnah wal kitab aziz, wanda Dr. Azim Abdulazim Badawi ya wallafa, wanda muke karanta shi a wannan masallaci namu na Masjid Tauhid a wannan gari na Mai Aduwa cikin jihar Katsina. Idan ban manta ba, za mu tashi shafi na 507, wai adabu ta'ami, ladabban cin abinci. Malam ya ce adabu ta'ami kathira, ladabban cin abinci a musulunci suna da yawa. Minha adabun qabla al-akli, akwai ladabban da ake so mutum ya aikata kafin ma ya ci abincin. Wa adabun alal akli, akwai kuma ladabban da ake so mutum ya aikata lokacin da yake cin abincin. Wa adabun ba'dal akli, akwai kuma ladabbai da ake so mutum ya aikata bayan ya gama cin abinci. Wato ladabban da mutum ya kamata ya ladabtu da su yayin cin abinci, domin cin abincin naka ya zamanto na shari'a kuma za ka samu lada a kai. Duk wanda ya nufi ya bi koyarwa, abin yunwa kake ji amma ka samu abinci ko abin sha, sai ka ladabtu da ladabban da musulunci ya ce, ka yi niyya, kai da niyyar cewa za ka samu ƙarfi ne na ci gaba da bautar Allah, to sai zamanto cin tuwon da za ka yi ko abincin da za ka ci kowane iri ne ya zama shari'ar, kuma kana samun lada a kai. Ladabtuwa da waɗannan ladabban yana sa mutum ya samu lada na bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam wajen ci. Sannan kuma mutum yana so ya zamanto cewa duk wanda ya ganka za ka ci abinci ko yake cin abinci da kai ko kayan gaya gangama, ya san cewa ba jahili ba ne ba kai a addininka. Amma da ya ga kayi ko ruwa ka sha a wajen wani yana kallon ka, ya san wannan bai san addini ba. Da kaga mutum ya ɗauki abin sha ya riƙe a hannun hagu ya yi haka da ruwa, to kai ka san wannan yana buƙatar karantarwa. Da kaga mutum ya ɗauki yana ƙwarƙwarƙwarƙwarƙwarƙwar ba baya gama sai ya sauƙi, to ka san wannan yana buƙatar karantarwa addini. Amma wanda yake cike da addini, duk abin da zai yi za ka ga cewa yana biyan buƙatar abin da ransa yake so, kuma nan take kuma yana samun lada a wajen Allah. Kuma duk wanda yake kallonsa ya san cewa wannan ba jahili ba ne ba, ya san addininsa. Shi yasa ake so mutum ya rinka kula da irin waɗannan ladubba na ci, na sha, na kwanciya, na tashi, na dukkan wasu abubuwa. Sai mutum ya zamanto duk harkokinsa sun zamto ibada, komai zai yi lada yake samu a wajen Allah. Malam ya ce wa amma adabu ma qabla al-akli fahiya, amma ladubban da ake so kafin ka ci abinci su ne: na farko ya ce an yastatiba ta'amahu wa sharabahu, ya sa abincinsa da abin shansa ya nemi mai tsarki, halal kenan, shine masu tsarki. Duk abin da zaka ci, meye, daga ina abin ya zo, ko menene abubuwa. Manzala sallallahu alaihi wasallam damino guda ɗaya ya gani a ɗakinsa a kan shimfiɗarsa, ya ɗauka sai ce kai, ba dan ina tsoron kan na sadaka ba ne da na ci, sai ya aji damino ƙwaya ɗaya. Nana Aisha ya ga an kawo damino an ajiye, kawai ta ɗauki gwada ta ce ya sa bakin haka ya nutsa, sadda ta yi aman shi ta zubar. Ya ce Aisha, kin san daga inda damino ya? Ta ce ban sani ba. Ce to dan me za su kici? Ce ai kulli lahamin nabata min haramin fannaru aula bihi. Ya ce Aisha, duk tsokar da ta gina da haramun, aka gina ta da haramun, to wuta ce za ta kankare ta.
To shine farkon abin da mutum zai kula a musulunci, a masdarin maɓuɓɓugan abincin nashi, ya halalcinsa yake, ya tsarkinsa yake. Shine ya ce bi an ya'uddahuma min halali, ya tanade su daga halal, at-tayyibi, wanda suke tsarkaku, alkhali min alharami, wanda suka kuɓuta ga barin haramci, wa shubuhat, kai da shubuha ma, abin da ma bai bayyana a gare ka ba, abin da ma bai bayyana a gare ka ba a matsayin halal ne, amma dai ba za ka iya rinjayar da shi a halalun huwa au haramun. To ya ce ka kuɓutar da wannan barantana ma abin da yake daman haram, ƙarara ka san haramun ce. To farkon abin da mutum ya kamata ya yi, duk abin da zai ci, duk abin da zai sha. Liqaulihi ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Yace ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku wa'anda kuka yi imani, ku ci daga tsarkakan abubuwan da muka azurta ku da shi. Duk abin da yake mai tsarki ya zama halal ne cinsa, an halatta, kuma yanda aka samo shi halal ne. Domin shi yasa a hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha bada'a bi rusulihi wa anbiya'ihi qabla an yabda'a bil mu'minin. A gaban, a saman wannan aya, ayo da ya fa Ubangiji madaukakin sarki da yake umarni a cikin kyawawa, sadda ya fara ambatan annabawa ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Yace ya ku annabawa, ku ci da abin da yake tsarkaka kuma ku yi aiki na ƙwarai. Shi yasa malamai suka ce aiki ma da kake yi na sallah da azumi da zakka da duk kyauta da hailala da salatin annabi da kake baya zama karɓaɓɓe sai ka ci halal. Domin Allah haka ya ce kulu min at-tayyibati, sannan sai ya ce wa amalu saliha, ku ci mai tsarki sannan kuma ku yi aiki na ƙwarai. To ya fara sai kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku wa'anda kuka imani, ku ci abin da yake tsarkaka. Tsarkin abu, kamar yadda na faɗa muku, tsarki guda biyu: tsarki na ya halatta a ci, tsarki kuma na maɓuɓɓugarsa halal ne, ba haram ba, ba zalunci ba, ba cuta ba, ba shubuha ba. Wa tayyibu huwa al-halalu, ya ce abin da yake mai tsarki shine halal, laisa bi mustaqzarin, ba mai ƙazanta ba, ko mushe ne ko najasa ne ko menene, wala mustakhbathin, ba kuma wanda yake ɓatacce ba, wanda yake haramun ne, ba mai ƙazanta ba, ba kuma mai datti ba. Da abin da zaka ci ka tabbatar yana da wannan sharaɗin guda biyu. To wannan shine ladabi na farko, abin da ma zaka ci ɗin da abin da zaka sha ɗin ya zamanto daga ina yake. Shi yasa duk abin da ya zo maka ya kamata ka san ta ina ya zo. Lokacin da kake neman kuɗi, kasuwa kake, aikin gwamnati kake, me kake, to ka rinka selection ɗin abubuwan da zai zo hannunka, wanda za ka sayi abinci da shi, ka sayi sutura, ka yi gida, ka yi menene. To wannan shine taka tsantsan na farko da ake so musulmi ya yi a rayuwarsa. Me maɓuɓɓugar samunka? Duk wanda yake samun ta haram, to wannan ba a mata tashi. Wani ladabi za ka yi kuma bayan ka kwaso haram? Sallar kama da azuminka da addu'arka ba a karɓa. Masallacin da ka gina ma ana saɓani, ya halatta a yi sallah ko ba bai halatta ba. Wasu suna cewa a matsalar ka ce tunda kai ka sato, wanda suka yi sallah a wajen ba ruwansu. Su Imamu Ahmad suna ce a'a, ai in dai ka tabbatar wannan masallacin da gidan da wannan makarantar da kuɗin haram aka gina ta, to kakka shiga ma, saboda zai ja ma. To kaga akwai saɓani kenan akai. Za a yi wannan ba ta taka ake da mutane sun yi ittifaki ma baka da ladan gina masallacin da makarantar. So da daman kai ba ta taka ake ba, wanda kawai siddan ya zo ya ga masallaci a gine ya shigo, shi ake magana.
Amma kai ko da ka sato kuɗin haram kama gina masallaci, wasu ma suna ganin kai zunubin ka ma yafi yawa, saboda kafin ka nufi Allah ma da haramun, saboda rainin hankali. Allah ya hana abu kai kuma ka zo wai za ka yi man masallaci, ka ba shi cin hanci kenan. Na sato amma na ma ɗan masallaci, a ƙyale ni. Shi yasa wasu malamai suka ce gina masallacin ma sai an ma narko bayan narkon azaba haramun, sai an ma narkon azaban da ka gina ma masallacin, saboda akwai wani nau'i na rainin hankali a ciki da ba da cin hanci. Ka gama tara kuɗin haramun ɗinka kuma ka zo ka yi masallaci, to me za a yi da shi? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, ba a wa Allah wayo. Ka gama kuɗin sata ka tafi wani hajji da umarar ka kawai, ka je yawo, ka ga Larabawa, ka sha zanzan, ka dawo. Shi abinda Allah ya fara ce ma tushen kuɗin ya zama halal, shikenan lokacin kai qualified a karɓi abin da ka aikata ko menene. Allah ya kiyashe mu, Allah ka kare mu daga haram. Na biyu, an yanwiya bi aklihi wa shurbihi at-taqwiyata ala ibadatillahi ta'ala. Ya nufi cinsa da shansa don ya samu ƙarfi wajen bautar Allah, ba wai don ka ƙoshi ba kawai, ba don ka more ba, a'a, cin ma da shan ka yi niyyar don ka samu ƙarfin bautata ma Allah. Tunda ai ka san cewar ba cin ya kawo ka ba asali, ba shan ya kawo ka ba asali, ba yin sa sutura ta kawo ka ba, abinda ta kawo ka duniya bautar Allah. To amma bautar Allah ba za ta yiwu ba sai ka ci sai ka sha. Shi yasa sai ka ɗauki cin da shan wasila, hanya ce ta gaya, manufar ita ce bautar Allah. Shi yasa cin da shan yana wa bautar Allah hidima ne. Shi yasa an kama ci ka ƙoshi ya kamata ka tashi ka yi sallah, kamar yadda hadisin da muka karanta, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da manzo sallallahu alaihi wasallam da suka fito suna jin yunwa, aka kawo musu akuya aka dafa ta, aka kawo nama aka ci. Manzo Allah ya ce fasatus'alunna yawma idhin anin na'im summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sai an tambaye ku. Sayyidina Abubakar da ya ji wannan shine ya je bai iya bacci ba, ya ta sallah har asuba. Domin in Allah ya tambaye ni ni'imar da nama na cin nama da na kai da daddare mai kai, sai ce na kwana ina sallah. To mutum ya yi nufin cin abincin ma dan ya bautata ma Allah. Liyusaba alama akalahu wa sharibahu, domin ya samu lada akan abin da ya ci da abin da ya sha. Fal mubahu, abin da yake mubah, yin ka banza barin ka banza, yasiru bi husnin niyya, yana kasancewa da kyakkyawan niyya, ta'atan, yi ma Allah da'a, yusabu alaiha muslim, wanda za a ba musulmi lada akan shi. Cin abinci ai mubah ne, to amma in na yi shi da kyakkyawan niyyar in samu dama in bautata ma Allah, shi yasa na ci. To shi yasa za mu zo mu karanta cin ma, don haka ne manzo Allah ya hana ka sai ka yi nak ka ɗinke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka, ba a ɗinkewa. Ruwan ma ya ce ka sha lokacin da kake jin ƙishirwa, ka ci sai ka ji yunwa. Shigar abinci cikin abinci manzo Allah ya hana, idkhalu ta'amu bi ta'ami. Kawai yanzu na ci tuwo na naf, sai na ga wani abinci kaza ko na ga wani farfesu ko na sai na ƙara lodawa, to shari'a ta hana. Domin yanzu ba na buƙatar shi, yanzu kawai cin daɗin kawai nake so, ba abincin ba. Kuma shari'a ta ce shi kansa abincin ka kasa cikin ka kashi uku, kashi ɗaya abincin, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya iska. Aka hana ka yi nak. To kaga duk wannan saboda a nuna musulmi duniyar ba ita ya zo nema ba, wanda yake da ya san haka zai yi, to me zai tsaya yana kace-kace cikin haramu? Tunda shi yana so ma ya ci ne don ya bautata ma Allah. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce luqmat, luqaimat, wata ƴan lomomi Loma biyar shida ya ce ka yuqimu zahrak, wadda za ta tsayar da bayanka kan yunwa ta tankwara ka, ya ce ya ishe ka, yakfi ka, ya ishe ka a rayuwarka. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cika cikinsa ba. To in ya zamanto mutum yana da wannan tarbiyyar, ina zai bata lokacin shi? Ko bai taba zaɓin abinci ba, to wanda aka kawo mishi ci yake. In ma baya so, bai ba shi sha'awa ba, bai taba cewa nan bai da kyau, ya za ku kawo mun garau garau, ba cin garau garau, shi bai taba, manzala ya hana. Ko sai dai ce alhamdulillah. Saboda shi abinci ya fi ƙarfin duk yanda ya kai da ƙasƙanci a idanka, ya fi ƙarfin ka munana shi, domin sai Allah ya jarrabe ka, sai wannan ɗin ya zo ya gagare ka. Ya ce fal muslimu yanzuru ila ta'ami, musulmi yana kallon abinci wa sharabi da abin sha, bi itibari ma wasilatan ila ghairihima, wasu tsani ne da zai kai su ga waninsu. La ghayatan maqsudatan li zatiha, ba su abincin yake nufa a karan kansu ba, ba abincin da abin sha din ba kake nufa a karan kanshi. A shi bai isa kamar tanadin ci ba, a'a kana cin sa ne domin ka bauta, kai bauta. Fa huwa ya'kulu wa yashrab, yana ci yana sha, min ajlil muhafazati ala salamati badanihi, domin ya kiyaye lafiyar jikinsa, allazi bihi, wanda da wannan lafiya yumkinuhu, zai samu daman an yi abu da Allah ta'ala, ya bautata ma Allah. Falaisa huwa ya'kulu li zatil akli wa shurbi, ba yana cin ba dan cin da dan shan. Waliza, dan haka fa huwa law lam yaju', shi yasa in bai ji yunwa ba lam ya'kul, bai cin abinci. Walau lam ya'tash, in bai ji kishirwa ba lam yashrab, bai shan ruwa. Kuma shi abinci da kuke gani, duk mutum ya bi koyarwar da addini ya yi akan abinci, shi ne fa maganin da ya fi komai. Gyara cin abincinka da yanayin cin abincinka ya fi duk wani magani na gargajiya ko na bature. In ka gyara cin abincinka, to za ka gaba ruwanka da wani abu na magunguna, jikinka ya yi lafiya, ba komai kake ci ba sai abin da ka tabbatar baya da cuta. Domin musulunci ya hana ka ka ci cuta, domin ba zaƙin da daɗin ne a gabanka, don ka samu kwanciyar hankali, ka samu ƙarfin jiki, ka bautata ma Allah. Shi yasa duk abin da aka ce da cuta a jiki, duk zaƙinsa da daɗin miyarsa ba ruwanka da shi. An ce kafin zabo bedan da cuta a cikinsa, to duk yanda zai gyara miya kakkaci kakkasa shi, to da zai karya ma lafiyar da kake buƙata da shi. Cika magi miya ta yi zaƙi, cin indomi da haɗa ta da abubuwa duk da cuta a ciki, ka wuce shekara cin siga fiye da abin nan, shan lemon kwalba wannan mai fanti ɗin su coca-cola su fanta su menene, wannan ina ruwanka da shi? Tunda duk a cikinsu duk likitoci sun tabbata akwai cuta. Da haka duk ka ƙaurace mishi. Cin abinci ka ƙoshi dam cikinka, ka ƙaurace mishi. Ka bi abin da musulunci ya ce. Yanzu duk ga abubuwa nan wanda musulunci ya ce na ci wanda kake rena su, kuma su ne maganin cututtuka da dama. Shi yasa da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anzalallahu da, Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba illa anzala lahu dawa, sai ya saukar da magani. In ka duba Abdullahi bin Fodio a cikin littafinsa, da malamai da yawa sun faɗa cewa menene wannan hadisin yake nufi. Duk cutar da ka sani ake saukar da ita a musum a yanayinta, to a wannan yanayin akwai kayan marmarinsa, to shine maganin wannan cutar. Akwai abubuwa yanzu da damana suke fitowa, irin su goruba, kwalo, Ciri, menene menene. To wannan cin su maganin cutar wannan lokacin ne. Su kaɗanya shine ciri ko muke ce ana a wani waje kuma in ka je in ka ce ciri ba a taɓa sani ba, dai ka ce kaɗanya. Wani wajen ma wani abin suke faɗa daban. To duk musim, duk yanayi, kanya a wannan lokacin take zuwa. To duk irin wannan yanayi, wani lokaci sai ka ga yanayin mangwaro ne, wani lokaci sai ka ga yanayin oro ne, wani lokaci sai ka ga yanayin kaza ne, wani lokaci. To wannan yanayin, wannan itatuwar da suke fitowa a wannan yanayin, malamai suka ce shine maganin cutar wannan yanayi. Naka duk abin da aka ce ya fito, ka samu kai ta ci. Aka ce wai ai kai ai ina a ganni ina cin goruba ban yi ba, ai ba kai ba ne ba, shi yasa baka ci. Wannan yana cin wata kanya, a ganni ina cin wani kaɗanya ciri, a ganni ina cin wani mangwaro, a ganni lokutan ne ya zo. Duk da maganin cututtukan wannan yanayin da ya zo da su, to sai Allah ya fito da kayan itatuwan da za su zama wannan maganin. In kwaɗan ne za ka ga a lokacin tafasa yake, a lokacin zogale yake, a lokacin wani abu, sai ka ga wani kuma a wani lokaci. Wato su kansu itacen itatuwa sai aka naɗa su, akwai na damana, akwai na rani, akwai na bazara, akwai na sanyi, akwai na zafi. To wannan shine malamai suka ce an saukar da maganin. To na uku, an yaksila yadaihi qabla al-akli, ya wanke hannayensa kafin ya ci abinci. In kana bihi ma'aza, in ka tabbatar da cuta a ci, aw lam yata'akkad min nazafatiha, ko kuma baka da tabbacin tsarkin su. Shi yasa duk abin da zaka yi ka wanke hannu. Saboda ai gaisa da kake da mutane ma babbar cuta kake, baka san me kake ɗauka a hannun mun. Ka gama gaisa da mutane kuma ka zo ka sa baki ka sha. Wani fashi duk duniya in zai katse majina da hannunsa nan fa yake haka, ya haka, da haka zai tsawo majinan shi ya haka ya yanke haka. Ka zo ka gaisa da shi ka damƙara a ko abincinka. Wani baka san me ya taba ba, ka tattafa kuɗin nan, ka ɗauko ka ƙirga, ka haka sun gauginka sun zo wajen mai cutar kaza, mai cutar TB ya taɓa, mai cutar tari ya taɓa, menene ya kuturu ya daga hannun kuturu ya bada canji. Duk ka zo ka bibbi su kuma ka zo ka dirɓaya cikin miya. Shi yasa sai musulunci ya zo da cewa in za ka ci abinci ka wanke hannu. In ka wanke to duk wani abu na wannan cutar ya tafi, sai ka zo ka ci abincin ka lami lafiya. Kaga wannan ko musulunci ko dan lafiyar kama ka yi. Na huɗu, an yaba ta'amuhu ala sufratin fawqa al-ardi. Yana daga cikin sunna ma, yana daga cikin sunna shine ka sanya abincinka akan sufura, wannan ledar da ake cin abinci a kanta. Duk wanda ya je ƙasar Laraba ya san sufura ko? Wata leda ce in za a ci abinci sai a shimfiɗa ta a ƙasa, sai a zuba shinkafa, sai a zuba tuwon, sai a yi layi akan wannan ledar. Tunda leda ce kawai ta yi flat a ƙasa za a rinka ci, to ka sanya akan wannan. La alal ma'ida, ba wai kullum ba ka rinka sa akan tebur, dining table ka sa. Iz huwa al-aqrabu ila tawadu, domin sa abinci akan sufura a ƙasa, ka shimfiɗa leda ka zuba abincin, yana kusa da tawadu'u. Domin za ka siddar da kanka haka, ka yi haka, kana ɗiba, kana haka, kana ci, maimakon wannan haka za ka yi, kana jiji da kai, kana ebuwa, kana ci, kana kan menene, shi yana sa tawadu. Wali qauli Anas radiyallahu anhu, Anas ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai taba cin abinci akan tebul ba ko akan wani abu wanda ya sama. Wala fi sukurja, wa manzala sallallahu alaihi wasallam ba a taba kawo mishi ba wani dan kwano, irin kwano ko dan plate ƙarami da za a kawo wani abu na tasliya wanda za a fara cin shi don ya buɗe ciki sannan a ci abinci. Manzala bai taba kawo mishi wannan ba. Shayya kenan.
In ka je ƙasashen Larabawa, kafin ku ci abinci in an ka dinga kawo muku wasu abubuwa. Ko wannan lokacin da muka je gidajen Laraba da muke zuwa, in muka zauna muhimmin na ce dan Allah in ce musu ku rabu da mu da wannan abubuwan. Sai a zo a ɗan kawo ma wani abu a ɗan kofi, kofin duka bai fi haka ba, wani mai ɗan ɗaci, sai a zuzzuba muku, a zuba ku ɗan shasha, sai a ajiye, ci gaba da fira. Da an samu ɗan minti sai a zo da wani abu a wani ɗan kwano tasa, wani mai abu nan, sai a ɗan kakawo muku ɗan roma roma haka, sai ku shasha, sai ku shasha, sai a yi haka. Da an jima sai a zo muku, wai cikin ku duk ya buɗe yadda za ku ɗiba da yawa. Sai an gama muku wannan feleƙen da wannan ƙaƙalan, sannan sai a kuma sauke abinci. To manzala bai taɓa lafi sukurja, bai taɓa cin abinci akan wannan 'yan kofunan da ake kawa da 'yan tasoshi da 'yan plate ƙanana da ake zubo wannan abinci a kawo. Qala Abu Hamid al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali ya ce wa'alam, ka sani, anna wa in qulna, cewa duk da in mun ce al'aklu ala sufrati aula, a ci abinci akan sufura a ƙasa yafi, falasna na ƙulu, ba mu cewa al'aklu alal ma'ida manhiyun anhu, ci akan tebur an hana, karahatin nahaya karahatin au tahrim, mu ce makaruhi ne ko haramun ne, islam yathbut fihi nahyun, domin ba inda aka hana. Amma dai abin da muka ce a ci akan sufura yafi. Amma mutum ba zai ci akan tebur ba a ce ya aikata haramun ya samu zunubi. A Imamul Ghazali ya ce ba za ka ce wannan ba, sai dai kai in kana son abin da ya fi manzala sallallahu alaihi wasallam abin da yake yi kana so kai koyi da shi, to sai ka sa a ƙasa, sai ka zauna a ƙasa a falon gidanka, sai ka zauna a kan kafet, sai ka ajiye plate ɗinka a kan kafet, sai ka ci abincinka. To wannan aqrabu littawabi. An yajlisa mutawadi'an, in za ka zauna, ka zauna a cikin tawadu'u, ka kaskantar da kai a wajen zaman. Ya zaman? Bi an ya hasuwa ala rukubataihi, ka zauna akan gwiwoyin kafarka kamar yadda kake zaman tahiya. Wa yajlisu ala zahar qadamaihi, sai ka sanya kafafunka bi a haka na baya, sai ka zauna a kansu kana kan gwiwarka. Au an yasba rijlahu al-yusra, ko ka gicce ka toge kafarka ta dama. Wa yajlisu ala al-yusra, ka zauna akan ta hagu kamar yadda kake tahiyar ƙarshe. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yajlisu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wal qawlihi, lokacin da aka gan shi yana cin abinci, manzo Allah ya zauna akan gwiwoyinsa, ya tankware kafarsa. Sai mutane suke mamaki, ya yake cin abinci a haka? Sai ce inna ma ana abdun, ya ce kaɗai ni fa bawa ne. Akulu kama ya akulul abdu, ina ci kamar yadda bawan Allah yake ci. Wa ajlisu kama yajlisul abdu, ina zama kamar yadda bawan Allah yake zama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa kansa ubudiyya lillah, yana kaskantar da kai da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa yake ci a zaune kuma ga zaman da yake ba kana. Shi yasa aka hana cin abinci a kwance, aka hana cin abinci a kishingide, aka hana cin abinci a wata sufa dai da take nuna jiji da kai da girman kai. Na shida, an yarda bil mawjudi min at-ta'ami, ka yarda da abin da kake da shi na abinci. Wa Allah yu'ibahu, kada ka aibata shi. Walakin in a'jabahu akala, in ya burge ka ka ci, wa in lam yu'jibhu taraka, in bai burge ka ka bari. Ba a san aibata abinci. Liqauli Abi Hurairah radiyallahu anhu, domin sayyidina Abu Huraira Allah shi yarda da shi ya ce ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu, manzala sallallahu alaihi wasallam bai taba aibata wani abinci ba. Kana iza ishtahahu, in yayi so shi akalahu ya ci, wa illa in bai so bai bari. Ba so ka rinka cewa wannan abincin Kaza gajala za ku kawo mun wani banzan abinci, wani wannan marar daɗi, abincin gidadawa na 'yan ƙauye na kaza da kaza, ji wannan ba a son haka, ba a son aibata abinci. Da abincin da aka kawo ko cokali kai sai ka ji test ɗinka bai yi ba, sai ka ajiye, sai ka gub da bakin ka ce alhamdulillah. In a bakinka ka gani ka ce alhamdulillah. In kana so ka ci, saboda shi wannan da kake gani kana ganin ba kowai ba ne ba, wani yana can da za a bashi shi sai ya kwana da iyalansa cikin farin ciki. Amma kai Allah ya baka, za ka aibata. Wani wannan yake so ya gagara. Shi yasa ai kaga ko lokacin NPN da abin nan alamar jam'iyyar su masara ce, alamar jam'iyyar su masara ce. A Kano ana PRP, ai haka aka rinka sa buhunan masara, sai a huda buhun masara, sai a ɗaure shi a mota, sai a rinka ja tana zuba. Da yawa daga cikin malamai a lokacin sai zai ce ba kun ja masara ba, ya ce wallahi sai ta ja ku. To yau masara nawa mutum nawa take ja? Saboda a lokacin dukan masarar nawa take, buhun duka nawa yake? Ba bai kai ₦100 ba, nawa yake duka buhun masara a lokacin? Ba wani abu ce ba. Shi yasa sai aka rinka sai an buhu guda kawai sai a dan huda, sai a yi ta yawo da ita, wai ana tsina masara. To ya masara yanzu kwano wajen dubu nawa? 1,500 ko? To eh? To ma yanzu ga yadda ta zama. Da haka kada ka wulaƙanta abinci. Duk abin da aka ci ka ci, in ba ka so ka bar shi. An yajtami Ahlul Baiti ala ta'ami, mutanen gida su haɗu akan abinci. Ka kirawo 'ya'yanka da matanka a ci abinci. Duk lokacin da za a ci abinci a rinka sakowa ana zama. Mu da yawa ban mu da wannan al'adar, amma al'ada ce mai kyau kuma akwai albarka a cikinta. Kuma zala ce akwai albarka. In ma yaran ne, in kana da ikon a sa a sahani ƙaton faranti, matanka su zo su zauna, 'ya'yanka su zo su zauna ana ci, nan za ka yi ta koya yara yadda ake cin abinci a musulunci. Da ka ga wani ya sa hagu ka ce a'a, da ka ji wani ya je bai ka riƙe hannunsa ka yi bismillah, ce bismillah ya ci. Da ka ga wani ya koma can gefen ya ko ka jawo shi ka ce nan gaban ka ake ci, ba a cin haka. To dai sai ka yi ta tarbiyyar 'ya'yanka kuna cin abinci. Amma da yawa yanzu masu gida kwanukansu daban, sai kowa ya ci sannan sai ya zo ya zauna a ajiye man ruwansa da kwanansa, ya fi na kowa kyau, plate ya fi na kowa kyau, abincin ya fi na kyau, sai a zuba ya ci. Wani ma ba a nan yake ci ba, ya bar na 'yan gida su ci gida su ci wannan abin da ya ban musu, shi kuma ya fita waje ya ci wanda ya fi shi kyau. Wani a gidan ma fa bai cin abinci, ko wanda kwata-kwata ba su cin abincin gidansu. To kaga wannan yaushe aka haɗu kenan, aka ma haɗu aka ci, tunda shi asalan ma bai ci, saboda ya san abin da ya bar musu. Lima sabaka min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce istami'u ala ta'amikum, ku taru akan abincinku, wazkuru smallahi ta'ala alaihi, ku ambaci Allah akan shi, yubarak lakum fihi, Allah madaukakin sarki zai sa albarka a ciki. To ga abin da za ka yi, haɗuwa, bismillah, ku ambaci Allah, to sai Allah ya sa albarka a cikin abincin. Amma al'adabu halal akli fahiya, amma ladabbai kuma lokacin da kake ci, wannan duk mun yi qabla al-akli. Allah yabda bi tanawuli ta'ami, kar ka fara cin abinci, wa fil majlisi man huwa aula minhu bit taqdim, a cikin tarayyar cin abincin da za ku ci a ciyayyar da kuke, akwai wanda ya fika, ya fi cancanta da kai ya fara, wanda a gabatar da shi, likibari sinnin, saboda ya fika shekaru, au ziyadati fadlin, ko ya fika wata falala, ya fika ilimin addini, ko ya fika bin Allah, ko ya fika kaza. To in dai inda za a ajiye kwanan abinci akwai wanda ka san ya fika shekaru, akwai wanda ya ɗara ka a wata falala ta duniya, to za ka bari sai.
Kai ya fara ci. Na haka da ka zo an ajiye kwanon an yi menene, sai ka ce mishi bismillah malam. Babban cikin ku wanda ya fi shekaru sai ka ce faddal, sai ya ebo haka ya ci. In fura ce sai ya ebo ya sha, sannan mai binsa sai a ce faddal, in ya ebo ya sha, mai wannan faddal, in ya ebo, sannan duka kowa ya ebo. To daga lokacin kowa ka riga wani, wani ya riga ka, kenan. Amma wanda ya fara babba ne ya fara a ciki. Sau da har kullum musulunci akwai seniority a harkar musulunci. Ko magana aka zo, babba yake buɗe baki, in dai da wani yaro kuma wanda bai kai shi ba amma ya fi shi fasaha, ya fi sanin abin, sannan sai a ƙaddamar da shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam tawaga za su zo da mutane da yawa, wasu tawaga da suka zo, yaro daga cikin su ya ce assalamu alaikum ya assalamu alayka ya rasulullah, alhamdulillah. Manzala ya ce askut askut, kabbir kabbir kabbir. Ya ce babban yayi magana, ga babban nan mai furfura. Babban sai ya ce a'a, shi wannan yaron mu muka gabatar da shi saboda ya fi mu fasaha. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to bismillah, kabbir kabbir. Idan aka zo kawo cin abinci za a kawo kabbir kabbir babba. Dan duk wanda ya girme ka a shekaru, to a musulunci wajibi ne ka darajta shi. Darajta shi da girmama shi yana cikin darajta musulunci da musulmi. Kuma wannan tarbiyya ita ce yanzu kada ba a ganin kowa, ba ruwan mutane da farin gemun mutum da girmansa. Kawai in kana da kuɗi shi kenan kai ne babba, duk abin da ka ce kawai shi za a yi, ba za a girmama ka ba, za ka taɓa jin gaisuwa a unguwarku ba baka da ko sisi. An mai da mutum madda ta zo ta yi kaca-kaca, sai abin duniya ya sa. Ko a gida mai kuɗi shine mai faɗa a ji, duk shekarunka na banza ne in baka da ko sisi. Shi ma ƙanan naka wani gani gani yake ma har ya nemi ya aike ka, ina wane yake zo kuma wansa ne, dan kawai Allah ya baka kuɗi. Wannan dai rashin mutunci ne wallahi. Wanda ya girme ka ya girme ka, ko akan titi, barantana wanda kuka fito ciki ɗaya gida ɗaya, in ya girme ka ya girme ka. To fifita na gaba, li'anna zalika mukhillun bil adab, domin yin haka wannan yana nuna rashin tarbiyya ne. Mu'arridun sahibahu liwasfil jash'il mazmum, kuma wanda yake wannan za a wasafa shi da makwaɗaici, kwaɗayin da ake ƙi ake zarga. Domin kwaɗayi ne za a ce an kawo abinci, kai ne na ƙasa, kai ne yaro, ka fara kai hannu, wani ma naman zai fara fusga. Bismillahi, kawai ya ebe muku wasalin, kawai ya ƙyale ku da baki, kuna ji kuna kallo. Qala ba'dhum, wani wasu mawaka suka ce wa idza muddatil aidi ila zadi, idan na miƙa hannuna zuwa abinci, lam akun bi a ajalihim iz asha'u alqaumi a ajalu, ba zan kasance ni ne mafi saurinsu ba, domin wanda ya fi gaggawa ya sauri a cikin mutane, to wannan shine babban makwaɗaici, ya fi kwaɗaici, ya fi zama babban makwaɗaici. Kwaɗayi yake sa ka fara kai hannunka. Duk wanda ka ga da manya a waje wanda suka fi an ajiye abinci ya fara kai hannu, to wannan kwaɗayi ya bayyana, ya zama kwaɗayayye. Ita kuwa a ce ma makwaɗaici, wannan abin zargi ne a musulunci, domin haɗama da kwaɗayi ba sifa ce mai kyau ba a musulunci. Har abada a komai ka a ce wane ya cika haɗama, ya cika kwaɗayi, wani nashi ne, abin shi ne za a bashi, amma saboda tsabar haɗama ya hana a huta a samu lafiya. Wani in aka ce ga abinsa ka bashi ya shiga uku. Yanzu a taru a ce ga 5,000 ɗinsu ka bashi, to ya ma waya ya fi so 30 da an jima kir kana ina. Haɗama ya ta yi, kuma abin nan yana da tabbacin za a bashi, me na damuwa? Babu haɗama, babu kwaɗayi, komai ana bin shi a hankali. Na biyu, an yarda bi ma quddima lahu, Ya yarda da duk abin da aka gabatar ba. Wala yas'ala amma gaba anhu, kada ka tambayi abin da babu. An gane? Ka yarda da abin da aka kawo ma. Me ake nufi ka yarda da abin da aka kawo ma? An kawo ma abinci ka ce ina nama, kuwa ka kuke abinci ba nama. An kawo ma abinci ka ce ina kaza, ina an kawo ma shinkafa ko ɗan salad ɗin ma babu. Wato duk abin da aka kawo ma ka ci. In kana son bai ma daidai ba, to sai ka je ka sayi wanda ya ma daidai ko ka ci. In a gidanka ne sai ka siyo. Duk inda kuma ka je bakunta, duk abin da ka kawo ma kakka dame su ina kaza. Allah kun san ni ba yawan cin shinkafa da taliya nake ba, ni na fi son tuwo da daddare. Kawai ka kai bakunta kai ta da mutane tsaya a tafi neman dawa da masara a ma tuwo. Wani an kawo tuwon miyar kuɓewa, ka ni fa kuɓewa ba ta cika burge ni ba, kuka nake so. Duk wanda ya kawo ma duk ya shiga haraj. In ba yanda zai da kuka sai ya zo yana ta ya ka duk abin da aka kawo ma ka je bakunta daure ka ci ka ce alhamdulillah, ko a fuskar ka a gani. Haka ake so. Kai ba kuka ka fi so an kawo kuɓewa, sha kuɓewar ka ce alhamdulillah, yau ɗaya ne gobe ka tafi gidanku, ka matar ka ta yi ta ma kuka. Tuwon masara ka fi so an kawo ma na shinkafa, ci kawai ka ƙyale, dan ci abin da zaka ce. Kan wanda ya kawo ma abinci in ya kawo ma ya ji baka burge shi ba, ya tafi yana jin daɗi ya kawo ma abin da kake so. Domin duk wanda ka kawo wa bakunta ya kawo ma wani abu ka nuna ba shi kake so ba, to sai ya ji damuwa, sai ya ji bai burge ba. In ka tafi sai ya rinka zargin kansa bai ma abin da ya dace ba. Shi kuma so ake dan mito zaka sanya shi cikin wannan haraci din. Wasu sai iya yi, malam kawo ma abinci, wallahi ai ka Three Crown ce, ni fa kaga na fi son pig, to bari a je a nemo pig. Wani pig kawai, eh wannan wani bala'i ne. In a gidanka ka saba cin pig, nan sa Three Crown ɗin ka sha, ka tashi ka tafi, gobe a yi ta ma pig, har pig in shajaratin pig za ta fito ma, in bishiyar pig za ta fito ma a kai, ta fito ma ina, ka je ka yi ta sha. Amma mutane malam sai su je gidan mutane su yi ta iya yi. Kai kai gishiri fa yayi yawa. Shi kenan kawai ka ce a'a, in ka ɗan ci ka ji ba za ka iya sha gishiri yayi yawa, ka ce na alhamdulillah alhamdulillah, ba ruwanka. Wato shi musulmi ba a son kullum ya rinka sa wanda ya so kyautata mishi ya sa shi cikin damuwa. Shi watakila ya yi ma abin da yake gani ya burge ka, kai kuma ka zo ka watsa mai kasa, watakila ya je ma ya ji haushin matarsa ka haɗa su. Kai ka zo baƙo yana so ya burge ka, ka faɗi wani abu ya je ya hau matarsa da faɗa. Kin sa ni na ji kunya, an yi ta faɗa, ka haddasa wata musibar da baka sani ba. Kai ka tafi ma ko bai faɗa ba, ya rinka jin a zuciyar shi bai ma abin da ya dace ba. Shi kansa wannan cutarwa ne. Ka tafi ka bar ni ina ganin ban ma abin da ya dace ba. Shi yasa duk abin da mutum ya kawo ma, ko kwaki ya kawo ma, kai alhamdulillah, kai ina bala, kamar ka san ina marmarinsa, masha Allah, Allah ya ma albarka a dukiyarka, sai ka ci. Manzo Allah duk abin da aka kawo mai ya ci sai yayi addu'a. Addu'a. Ka yi ma addu'a ka shi. Kakka ce abin da kake so dole shi za a yi. To ina ganin sai mu tsaya akan na uku ko? Na ukun yana da nisa kuma gashi lokaci yayi. Sai mu tashi a na uku sati mai zuwa insha Allahu. Daga cikin ladubban da ake ladubtuwa da shi lokacin cin abinci, lokacin da ake ci. Abinda muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure Ubangiji maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka hore mana. Allah ka sa albarka a nemanmu. Allah ka kwantar da garinmu da ƙasashenmu da jiharmu da ƙasanmu lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Ubangiji maɗaukakin sarki ka zaɓa mana nagari masu tausayi masu jin ƙai. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka kare mu daga dukkan wani musiba. Allah ka kare mu daga dukkan wata fitina. Allah ka tsare mutuncinmu, ka tsare imaninmu, ka tsare addininmu.
Allah ka ci gaba da taimakonmu a dukkan lamarorinmu, ka ci gaba da tsare mu, ka tsare dukiyanmu da iyalanmu. Allah ka tarbiyyantar da mu tarbiyyar addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.